Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab. Bata bari Dina ta samu zarafin magana ba, ta kama hanyar barin falon daidai lokacin da wayar ta sake ɗaukan neman agaji ta ɗaga ta kara a kunne. Lokaci ɗaya ta waigo tana kallon Dina tana faɗin, "Zan bar motata a wajenki, zan dawo na ɗauka." Daga haka ta buɗe ƙofa ta fice cikin yanga da takun 'yan matan zamani waɗanda suka san kan duniya. Dina ta raka ta da kallo mai kama da takaici kafin ta koma kan kujera ta zauna tana dafe kanta. Washe gari a can gidan Alhaji Tsoho kuwa, iyalan Dr. Saulawa suka tashi da alhinin rashin lafiya. Alhaji Tsoho, wanda mura da zazzaɓi ya sarƙe shi cikin dare, numfashinsa ma baya fita sama-sama kamar zai sheƙa. Dalilin haka yasa Haddir da Hajiya Mama suka rankaya da shi zuwa asibitin da yake mallakinsa, wato Saulawa Specialist Hospital. Wajen misalin ƙarfe 3 na dare, Dr. Imran Haddir ya kira tunda shi ke kusa da asibitin. Kafin su iso ya iso cikin asibitin tare da shi da Dr. Peter suka bashi taimakon gaggawa har numfashinsa ya dawo ya daidaita. Ashe majina ce ta toshe mai ƙirji yasa baya iya numfashi. Duk da dare ne a lokacin, amma akwai nurses masu duty ɗin dare suna ta kaiwa da kawowa ganin Dr. Saulawa da kansa aka kawo ba lafiya. Ɗaki na musamman aka kai shi, wanda dama ɗakunan na family ne in wata matsala ta faru. Sai wajen asuba kana Haddir ya samu nutsuwa ganin Alhaji ya samu bacci. Hajiya Mama ta sha kuka. Haddir na ta mata tsiyan, shi ma kanshi ya shiga ruɗu. Nan ya barta ya shiga toilet ta ɗauro alwala domin ana ta kiran sallar asuba. Shi ma fita yayi zuwa masallacin cikin asibitin yayi alwala yayi sallah. Sai da aka idar kana ya tuna da Abba. Da sauri ya fito da waya ya kira shi ya gaya mai abin da ke faruwa. Hankalinsa ya tashi, dama lokacin dawowarsa masallaci kenan. Su ne suna tsaye sun furfuto jin salatinsa. Sai da ya gama wayar kana yake gaya musu, su ma duk sun ruɗe, sanin su dai ba su taɓa ganin Alhaji Tsoho ya yi ciwon da ya kwantar da shi haka ba. Kafin wayewar gari, labarin ciwon Alhaji Tsoho ya kai kunnen duka 'ya'yansa. Dalilin da ya sa Zafira ta fasa tafiya kenan. Zain ma yana gida, Nena ta kira shi ta shaida mai. Hankali tashe shi da Zainarsa suka nufi asibitin. Haka ma Abba da su Umma da Nene da Zainab da Zafira. Su Saudat suna makaranta. Kafin ƙarfe 10 safe hatta baban Kaduna da daɗin Abuja sun iso. Inna Rukayya ce ta kira ta ce tana hanya, Inna Hannatu kuma ta biyo jirgi, ita ma duka hankalinsu ya tashi. Lokaci ɗaya hatta su Zarina da ke ƙasar US, Haddir ya kira Jawad ya faɗa mai, sai kira Zarina take tana tambayar jikin na Alhaji Tsoho. Dina bata sani ba, sai dai ta shigo cikin asibitin ta ga yadda asibitin ya cika da yalwar motoci a parking space. Ta faka motar ta kenan tana shirin fitowa misalin 12 na rana. Sai ga motar Haddir ta shigo cikin asibitin inda ya ɗauko Inna Hannatu daga filin jirgi ita da autarta Maryama. A gaban idon Dina suka furfuto daga motar zuwa cikin asibitin. Gabanta ya faɗi domin ta ga tsantsan kama da Zan ɗin akan fuskar matar. Sai ta fara tunanin ko mahaifiyarsa ce. Cikin asibitin ta shiga sai kuwa suka ci karo da Dr. Aisha. Ita ta tambaya take faɗa mata mai asibitin aka kawo ba lafiya, kakan Zan da Haddir, Dr. Saulawa. Ido Dina ta kwalalo tana faɗin, "Kai don Allah, tun yaushe?" Dr. Aisha ta ce tun cikin dare su Dr. Imran suka yi attempting ɗin shi, amma yanzu da sauƙi. Tun safe jikokinsa da 'ya'yansa suka cika asibitin nan. Dina ta ce, "Allah sarki, Allah ya bashi lafiya." Dr. Aisha ta ce amin, ta ce mata ki shiga ki duba shi mana, yana family side ɗinsu. Kai kawai Dina ta kaɗa mata, jikinta a sanyaye ta wuce ofis ɗinta tana jin wani sanyin jiki. Ta ya za ta haɗu da ahalin Zain bayan kuma suna kan shirya wani abu? Haka ta iso ofis ɗinta sukuku har ta zauna ba ta da nutsuwa. Patient ɗin ma sama-sama take duba su. Duka-duka 10 ta duba, ta kira wata nurse ta ce ta kwashe sauran folders ɗin ta kama Dr. Aisha, ba ta jin daɗin jikinta. Ita kuma ta mai da kanta ta jingina da kujera ta ɗauko wayarta ta doka ma Zakiya kira don ta bata mafita. Ko da ta kira Zakiya ta gaya mata abin da ke faruwa, ƙaramar dariya Zakiya ta yi kafin ta ce, "Sai me, ke ma danginki ne, nan da lokaci kaɗan za ki zama ɗaya daga cikinsu. So ya kamata ku haɗu, duk yana cikin plan ɗinmu ne." Dina ta saki numfashi tana faɗin, "Zan iya kuwa zuwa, Zakiya? Ina jin wani iri, zuciyata tana rawa, ta ya zan fara tunkarar su yanzu?" Zakiya ta ce, "Kar ki damu, ki jira zuwa na nan da ƙarfe 3 zan tashi daga ofis, zan biyo nan asibitin zan raka ki sai mu je mu gaida in-laws ɗinki."
Ta ƙarashe faɗin cikin dariya shaƙiyanci. Kashe wayarta kawai Dina ta yi tana mai da numfashi, har a cikin ranta tana jin wani iri. Bayan Haddir da Zaina a dangin Zain bata taɓa haɗuwa da kowa ba, zuciyarta na rawa tun yanzu kafin ma su san ita ɗin wace ce a wajen Zain. Haka kuwa aka yi, misalin ƙarfe 3 na rana sai ga Zakiya ta zo cikin asibitin, lokacin har Dina ta koma gida ta yi wanka ta sauya shiga zuwa wata abaya mai ruwan kofi. Ta yane kanta da bel ɗin abayan wacce ta bayyana surar jikinta, ƙafarta sanye cikin wani dandamalin takalmi, fuskarta ba kwalliya amma sanin Dina mai kyau ce ko bata yi kwalliya ba kyanta yana haskawa. Ita kuma Zakiya doguwar atamfa ce jikinta wacce ta kama ta sosai daga mazaunanta, kanta ba ɗan kwali sai dai ta yafa wani bel a kanta zuwa saman kafaɗarta, takalmin ƙafarta ma mai tsini ne sai wani gilas da ta toshe fuskarta. Hannunta ɗauke da ƙaramar jaka, lokaci ɗaya kuma tana kaɗa ki ɗin motarta. A kallon farko in kai musu sai ka ƙara domin sun amsa sunansu na mata masu aji da baiwar iya taku da isa da kuma haiba, sun iya sarrafa jikinsu. Zakiya ta yi ta ƙara ma Dina ƙarfin gwiwa tun da ita ta sare, kuma ganin kowa na ta zuwa gaishe da Alhaji Tsohon, Zakiya ta nuna mata in bata je ba Zain ba zai ji daɗi ba. Da waɗannan kalaman ta ƙara jan ra'ayinta, ta ja ta suka nufi family site na cikin asibitin. Duk wanda ke asibitin Dr. Saulawa ya san da wannan sashi. Sashi ne wanda Dr. Saulawa tun yana da ƙarfinsa ya sa aka samar da shi saboda iyalansa da 'yan uwa da abokan arzika. A nan ake attempting ɗinsu har su samu lafiya. Sashi ne mai matuƙar girma da ƙayatuwa. Ko da yaushe cikin gyara shi ake da sauya mai fasali. Duka iyalansa ba wanda bai da fayil a cikin asibitin saboda halin rayuwa. Dr. Saulawa da kansa ya yi masashin laƙabi da family site. Ɗaki na musamman mai ɗan girma ne Alhaji Tsohon ke ciki. Ƙofar tana rufe ne amma kana jin hayaniyar mutane kaɗan-kaɗan daga ciki. Zakiya ce ta yi knocking ɗin ƙofar kafin ta tura ta fara shiga da ƙaramar sallama, hannunta jaye da hannun Dina wacce take jin wani irin faɗuwar gaba kamar ta arce ta gudu. Suna shigowa ɗakin gaba ɗaya kallo ya dawo gare su sai da suka ƙaraso tsakiyar ɗakin. Zakiya ta ja ta tsaya, ita ma Dinar sai ta tsaya cak, wanda ya ji kayan alfarma kamar ba asibiti ba, kama daga kafet, kayan kallo, kujeru da kuma abin sanyaya ɗaki AC, fridge, sai gadon mara lafiya da ke gefe can shi ma ɗin wani tsararre ne wanda ba ɗaya yake da sauran gadajen da ke cikin asibitin ba. Daga gani na musamman ne kamar yadda sashin yake na musamman. Baban Kaduna da Daɗin Abuja sai Abba Usman suna zaune kan kujerar da ke gefe, yayin da mai kallon su kuma Mom Ikilima da Mama Safiya sai Nene ke zaune a kai. Daga gefe kuma kan wata farar kujera Inna Rukayya ce zaune. Daga saman kafet ɗin kuma Umma ce da Inna Hannatu. Daga saman gadon da Alhaji Tsoho ke kishingiɗe bayan an ƙara mai fulo a bayansa kuma Hajiya Mama ce ke zaune gefensa, ita ma daga gefenta Zain ne zaune. Yaya da kafaɗarsa bisa kafaɗarta suna magana ƙasa-ƙasa. Daga tsaye kuma Haddir ne wanda ya coge hankalinsa kacokan yana kan wayarsa ne. Daga tsakar wajen kuma ga manya-manyan kuloli nan baje na abinci, sai manya-manyan ledoji na kayan marmari. Daga yanayin shi zaka fahimci tabbas ahalin ya cika ahali, kuma ahali ne na girma da dattako. Da yin sallamar su dama wajen yayi tsit, duk da da farko hira na tashi sama-sama, gaba ɗaya ido suka zubo musu suna kallon su sama da ƙasa. Duk da baƙi sun ta shigowa, wasu ba sanin su suka yi ba, wasu likitocin asibitin ne, wasu kuma nurses ne da sauran, har da ma ma'aikatan asibitin ba a bar su a baya ba. Ganin sun coge ne sun kasa ƙarasowa ya sa Inna Hannatu ta washe bakinta mai ɗauke da haƙorin maka tana musu maraba. Sai lokacin Dina ta iya ɗago kanta ta ƙare ma jama'ar ɗakin kallo, daidai lokacin da Zan ya ɗago kansa daga kafaɗar Hajiya Mama suka haɗa ido huɗu da Dina. Wani irin yankewa gabansa ya faɗi, lokaci ɗaya ya zaro ido yana kallonta, ita kuma sai ta langwaɓe mai kai ta wani rausayar da idanuwanta. Zakiya ce ta damƙe hannunta lokaci ɗaya tana sakin murmushi, ganin gaba ɗaya idanuwansu yana kansu ne. Zan kuma da sauri ya kau da kai yana ƙoƙarin daidaita nutsuwarsa. Haddir ne ya ɗago kansa ya sauke su kansu Dina, da mamaki yake ƙare musu kallo. Bai samu zarafin magana ba ya ji Alhaji Tsoho da ke kishingiɗe cikin wata farar jallabiya, muryarsa ta ɗan shaƙe alamun mura, ya ce, "Maraba, sannunku da zuwa, ke Hannatu ku ba su wajen zama mana," ya faɗa yana kallon Inna Hannatu da ke zaune ƙasa.
Bata miƙe ba illa kafanta da ta janye tana faɗin, ai maraban nake musu Alhaji Tsoho. Sannunku da zuwa, ga waje ku zauna. Duka iyayen naku sun zaune kujerun. Ta faɗa tana yar dariya. Da sauri Zakiya ta ce, la ba komai, dama mun zo duba mai jiki ne. Ta faɗa tana jan Dina zuwa gaban gadon Alhaji Tsoho. Cikin ladabi ta rankwafa ta gaishe da Alhaji Tsoho. Ya amsa, ganin haka yasa ita ma Dina ta yi hakan, ya amsa cikin sakin fuska yana ta saka musu albarka. Zan dai gaba ɗaya bai da nutsuwa. Hajiya Mama da ke gefensa ta ce, kai kuma lafiyarka sai haɗa zufa kake kamar wanda yake jin kashi. Ta faɗa tana kallon sa, dariya ta kubce Mahaddir ya sake ta har yana dukawa yana kallon Zain wanda ya haɗe rai yana wani hura hanci cikin son basarwa ya ce, ina ruwanki? Ke dai ji da wannan tsohon mijin naki, gawa ta kira mi kawai. Haddir sai dariya yake, Hajiya Mama na taya shi, Dina kuwa sai nacin kallonsa take, ya ƙi yarda su haɗa ido. Zakiya kuwa kowa a wajen take ƙare makallo, su baban Kaduna dai suna ma hirarsu ne, haka ma su ne gwara ma Inna Hannatu da Umma hankalinsu na kansu suna nazartar su. Alhaji Tsoho ne yayi gyaran murya yana faɗin, yau kuma Aminatu ke da mai gidan naki ake jin kanku. Haddir yayi saurin faɗin, Tsoho ai daman mai gidan na bogi ne. Ni ne kaɗai mai gidan gaskiya. Hararsa Hajiya Mama ta yi lokaci ɗaya tana mai da hankalinta kan Zain wanda ya fito da wayarsa yana dannawa. Ji yake kamar ahalinsa sun san abin da yake aikatawa, shi yasa ya kasa sukuni sai haɗa zufa yake. Dafo shi ta yi tana faɗin, juyo gare ni mai gidana Zainullahi, ƙyale Hadiru ni kam ba ni son shi baya cefa ne. Saurin ture hannunta yana faɗin, je ki na sake ki, ko ki koma wajen tsohon mijinki ko kuma ki koma Mahaddir ɗin. Kwaɓe baki ta yi tana faɗin, auni za ka watsa ma ƙasa a ido? Fuska ya haɗe yana faɗin, an watsan waye ja, ya faɗa yana matsawa kusa da ita. Nesa kaɗan Haddir da Alhaji Tsoho suna ta musu dariya. Dina dai da Zakiya suna tsaye suna kallon tsabar shakuwa tsakanin jikoki da kakanninsu. Alhaji Tsoho ne ya ankara da su, da sauri ya kalle su yana faɗin, af kun ga mun sha'afa da baƙi, sannunku an gode ko, amma daga ina kuke ne? Ya faɗa cikin muryar tsufa. Lokaci ɗaya ya gyara zaman farin gilashin idonsa. Zakiya ce ta murmusa ba ta samu zarafin magana ba. Hadir ya ce, wannan a nan asibitin take aiki, wannan kuma ina jin ƙawarta ce, ba a nan take aiki ba. Ya faɗa yana kallon su. Zakiya ta yi yaƙe kafin ta ce, eh ni ƙawarta ce, ta faɗa tana wani kallon Haddir ɗin ƙasa-ƙasa yana lura da ita, amma sai ya basar da ita. Alhaji Tsoho ya ce, Allah sarki, sannun ku fa, na gode, Allah ya yi albarka. Suka ce amin. Cikin dattakonsa ya kalle su yana faɗin, duk wanda ya zo gaishe ni ko daga ina ne baya tafiya sai na san sunan shi ko sunanta. Zakiya ta murmusa kafin ta ce, ni sunana Zakiya Nuhu daga jihar Kano. Ta faɗa tana kallon Dina wacce take nacin kallon Zain. Shi kuma ya ƙi kallonta. Cikin sadda kai ta ce, Dina Gaddafi Sharif, ni ma daga Kano. Alhaji Tsoho ya kalle ta sosai, ba ma shi kaɗai ba, hatta su baban Kaduna sai da suka ɗago suna kallonta kafin Alhaji Tsoho ya samu zarafin magana. Baban Kaduna ya ce, Gaddafi Sharif dai da muka sani, kwamishinan kuɗi na jihar Kano. Haddir ne ya gyaɗa kai yana faɗin, shi fa baba ɗiyarsa ce. Baban Kaduna da daɗin Abuja suka haɗa baki wajen faɗin ikon Allah. Shi ko Alhaji Tsoho murmushi yayi yana faɗin, masha Allah, sanninki, na ji daɗin yadda kika dogara da kanki ba da muƙamin babanki ba. Kika tsaya kika yi karatu domin taimakon al'umma. Allah ya yi albarka. Kansu na ƙasa suna amsawa da amin. Alhaji Tsoho ya sake kallon Dina yana faɗin, amma ‘yata baki da wani suna ne na jikin ce sunanki Dina? Kuma a sani na sunan Kiristoci ne wannan sunan, domin in ba zan manta ba akwai wata wacce muka yi aiki da ita a asibitin da na fara aiki a Bongof. Ita ma likitar ƙwaƙwalwa ce, sunanta Dr. Dina. Ita ma dariya ta kama su Umma da Inna Hannatu. Hajiya Mama ta yi karab ta ce, yo in banda abinka Alhaji, yanzu yadda zamanin nan ya lalace sunan ma da zaka ji an saka ba shi da wani ma'ana, a yi ta kwaikwayon arna wajen saka sunaye. Allah dai ya kyauta kawai. Haddir da Alhaji Tsoho suka ce amin. Dina kuwa sai ta ji ta muzanta. Kallon su Alhaji Tsoho yayi yana faɗin, nagode ƙwarai, Allah ya albarka. Zakiya ta rankwafa tana faɗin, Allah ƙara lafiya da nisan kwana. Su Inna Hannatu suka amsa da amin amin. Juya suka yi suna masu Nena sallama. Mama Safiya ce kaɗai ta amsa. Mom Ikilima kallon tara saura kwata ta yi musu tana faɗin, kai ne waɗannan 'yan mata ba su da kamun kai, kalli shigarsu. Nena ta taɓe baki tana bin su da wani kallo, haka kurum ta ji basu burge ta ba. Suna gab da fita daga ɗakin aka turo ƙofa aka shigo. Zainab ce kan gaba, ita da Maryama ɗin Inna Hannatu ɗauke da manyan kuloli a hannunsu, sai Zafira da Zaina da suka shigo daga baya. Zafira na riƙe da filet da cokali, ita kuma Zaina na riƙe da ƙaton jog. Dukkansu ba su ma lura da su Zafira ba.
Har tana bangaza kafaɗin Zakiya kuma ko ta waigo saboda hankalinta ya tafi kan iyayenta da ke ɗakin ne. Zakiya ta juyo tana ƙare ma Zafira kallo cikin baki isa ba, ita kuma Dina Zaina ta ƙura ma ido ganinta ta ƙara ƙiba da haske. Alhaji Tsoho ne ke ta faɗin maraba da amarya ta Halimatu Sadiya mai hali dubu, maraba da Zafiratu farar mace alkyabban mata, maraba da Zainabu Abu mai tagwayen suna, maraba da Maryama, Allahu Akbar, Allah ya sa ki koyi da hali irin na Maryama, Maryama uwar riƙon Haddir da Zainullahi da Zarina, uwa shaƙiƙiya wajen Halimatu Sa'adiya, Allah ya mata rahama ita da Abdullahi da Malam Umaru da Atine, Allah ya haɗa mu a aljannar Firdausi. Ya ƙara faɗa cikin alhini, duka ɗakin suka haɗa baki wajen faɗin amin amin ya Allah, Allah ya haskaka kabarinsu. Gabansu Umma suka yada kulolin gabansu suna gaida iyayen nasu. Dadin Abuja ne ya ce, Sa'adiya me kika dafo ma tsohon naki ne? Ya faɗa yana kallon Zaina. Dama Sa'adiya yake kiranta da shi. Baban Kaduna ne ke kira ta Halimatu, su Mam Ikilima kuma dukkansu Zaina suke kiranta. Tana dariya ta ce, la daɗi, tuwon semo na yi muku, miyar kuɓewa busasshiya dukkanku, domin na san duka iyayen nawa sun yi gado wajen tsohon nan ne na kwance. Ta ƙara shafaɗa tana dariya, su ma dariyan suka saka. Mama Safiya ta ce, ƙwarai duka gidajenmu gidan ɗora tuwo ne, Allah dai ya ƙara ma Alhaji Tsoho lafiya. Suka amsa da amin gaba ɗaya. Alhaji Tsoho ya ce, dama aiken 'ya'ya su gaji tsohonsu, kun ga wannan tuwon shi ke ƙara muku lafiya da ƙarfin gani, ba ciye-ciyen kayan turawan nan ba. Zan ya ce, haka ne tsoho, ina mamakin zamowarka likitan ƙwaƙwalwa ba likitan sanin mutum har hanji ba. Dariya suka saka mai gaba ɗaya kafin Hajiya Mama ta ce, ke ta ƙwacen miji, zubo ma mijina tuwon ya ci, ya sha magani tun ɗazu ya ƙi cin komai yana jiran ki. Ta faɗa tana hararta. Dariya kawai ta yi ta duka ta fara zuba mai tuwon. Zafira na taya ta, Zanna daga gefe ya ɗago kansa yana faɗin, kin ga first love da kin saka ma tsohon nan, zubo min nima ina jin yunwa. Haddir ya kalle shi yana faɗin, lalle ne ma sa'abban fa. Harara ya zabga mai zai yi magana kenan suka haɗa ido da Dina da ke tsaye har yanzu ba su tafi ba. Ido ya zaro yana kallon ta, ganin haka yasa Zakiya ta ja hannun Dina suka fice. Su kansu ba su san me ya tsai da su ba, amma ahalin na gidan Saulawa abin kallo ne, suna da fahimta da kuma ƙaunar juna. Ba su samu zarafin magana ba sai da suka dangana da ofis ɗin Dina. Zakiya kafin ta zauna sai da ta kwankwaɗi ruwa, kana ta koma ta zauna tana mai da numfashi. Dina kuma takaici ne fal a cikin ranta da kuma kishin Zaina da ya yi mata katutu. Dina kuwa zama ta yi kan kujerar da ke kallon na Zakiya tana faɗin, tsohon nan ya cika tambaye-tambayen tsiya. Zakiya ta yi murmushi tana faɗin, likitan ƙwaƙwalwa ne fa. Tsohon daga gani lokacin da yake kan ganiyar ƙuruciyarsa an yi jajirtacce. Ta ƙara shafaɗa tana ‘yar dariya kafin ta ɗora da faɗin, baki mamakin yadda shekarunsa suka ja haka, amma kalle shi, hutu da jin daɗi sun ɓoye tsufansa. Dina ta taɓe baki tana faɗin, ke ni ba ma wannan ba, wai ki ji fa ce min yayi sunana irin na Kiristoci ne, da gaske ne sunana ba na musulmai ba ne? Ta faɗa tana kallon Zakiya ido cikin ido, wacce ta saka dariya tana faɗin, ina zan sani, amma tunda kika ji ya faɗa gaskiya ne, sai ki yi haƙuri tunda babanki ya riga da ya saka miki, baki da yadda za ki yi kuma. Baki Dina ta buɗe tana faɗin, ban gane ba. Zakiya ta ce, dama ai ba za ki gane ba. Ke wai wace yarinya ce ta bangaje ni da za ta shigo ɗin nan? Baki Dina ta taɓe tana faɗin, ina zan santa, ban ga fuskar ta ba, matarsa kaɗai na iya ganewa, sai Haddir sai shi kanshi Zan ɗin, gaba ɗaya cikin ɗakin banda su ban san kowa ba. Zakiya ta ce, sun zaki san su ƙawata. Na san dai na kan gadon nan kakanninsu ne, sai kuma mazan da ke gefe su kuma iyayensu ne. Kin manta an gaya mana 'ya'yansa biyar, uku maza biyu mata? Ina iya kyauta zaton bayan matan 'ya'yansa akwai 'ya'yansa mata biyu a wajen. Dina ta yi tagumi tana faɗin, kina nufin har da iyayen Zan a wajen? Zakiya ta ce, eh mana, surukanki na wajen, ƙila ma su ne waɗanda za mu tafi muka yi musu sallama suka bi mu da kallon wulaƙanci. Dina ta waro ido tana faɗin, to fa kada fa hakan ya ɓata mana shiri fa. Miƙewa Zakiya ta yi tana rataye jakarta lokaci ɗaya tana faɗin, ba su isa ba, ki kwantar da hankali, wallahi ba zan taɓa nutsuwa ba sai na ga wannan aikin namu ya tafi sumul ba wata matsala. Dina ta sakar mata ido kafin ta ce, kin tabbata? Taku Zakiya ta fara yi gabanta lokaci ɗaya tana dafa kafaɗarta tana faɗin, kin manta da kuɗinki kika biya min na registration na shiga jami'a lokacin da babana ya nuna aurar da ni zai yi, ni kuma na ce karatu zan yi na tsaya da ƙafafuna.
Ko kin manta kina London kin sha turo min da kuɗin abinci da na makaranta, har sai da na shiga aji uku na fara raba ma maza jikina suna bani kuɗi. Ta faɗa tana kallon Dina wacce ta yi murmushi tana faɗin, ni na manta. Ba kuma na son kina tuna baya. Dariya Zakiya ta yi tana faɗin, zaki iya mantawa, amma ni ba zan taɓa manta wannan alherin naki gare ni ba. Dina, shi yasa na yi miki alƙawarin ba zan rintsa ba sai na ga kin mallaki Zan kamar yadda kike buri. Ke baki hango yadda fuskokin wasu zai sauya daga farin ciki zuwa baƙin ciki ba? Na tabbata za su girgiza in suka ji labarin abin da ɗansu mafi soyuwa gare su yake aikatawa. Wallahi inda a ce na san inda zan samo wasu daga cikin 'yan matan da ya yi hulɗa da su, har da su za mu saka cikin plan ɗinmu. Sai dai kash, bai yarda ya yi hulɗa da ire-irenmu ba ne, shi yasa da ya gane bai da wayo. Dina ta saki numfashi tana faɗin, na samu nutsuwa yanzu, yaushe plan ɗinmu zai tabbata kuma wa za mu fara tunkara? Zakiya ta ce, kar ki damu, komai na tsara shi daki-daki, zan zo gidanki da daddare, akwai aikin da zan saka ki ki yi mana, shi ma yana daga cikin plan ɗinmu. Ni na wuce, sai na zo. Da kai Dina ta amsa kafin ta ce, shikenan, sai mun haɗu. Juyawa kawai Zakiya ta yi ta fice daga ofis ɗin tana wani taku ɗaya bayan ɗaya. Dina ta bi ta da kallon tabbatar da maganarta. Ɓangaren su Zan kuwa duka nan suka wuni cikin asibitin, sai dare kana suka watse. Hajiya Mama aka bari da Haddir za su kwana da Alhaji Tsoho. Inna Hannatu da Inna Rukayya da su Baban Kaduna da matansu gidan Alhaji Tsoho suka yada zango. Dama nan suke sauka, iyalan Abba kuma suka wuce gida, Zaina kuma da Zain suka wuce gidansu. Sai da safe suka dawo, yau ma Zaina ta dafo abinci, farar shinkafa da miyar ganye mai kifi. Da a rana Alhaji Tsoho ya matsa zai koma gida, da ƙyar su Abba suka lallaɓa shi ya ƙara kwana. Tun safe kuma ya ce sai gida, dole aka bashi sallama suka tattara zuwa gida tunda ya ji sauƙi, muran ma ta yi sauƙi ta sake shi. Washe gari kuma Inna Rukayya ta koma ita da Zafira. Inna Hannatu dai sai da ta ƙara kwana ta jira mai gidanta ya zo ya duba jikin Alhaji Tsoho suka koma tare. Nan dai suka bar Maryama gidan Abba. Tunda sa'ani ne da Zainab, ita ma sai wannan shekarar za ta shiga jami'a. Su ma su Baban Kaduna duk a ranar suka koma gidajensu su da iyalansu. Ganin jikin na Alhaji Tsoho ya ji sauƙi kuma Gazan da Hadir suna ƙoƙarin kula da shi, shi da kanshi ma ya ce kowannensu ya ɗauki iyalansa ya koma bakin aikinsa. Shi ya samu lafiya, da wannan suka samu nutsuwan tafiya. Su ma su Nene sai ranar suka samu nutsuwa a gida. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain. Mallakar Jamila Umar Janab, Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade